Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 21 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a halin yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita cikin halin rashin 'yancin kai. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alkawarinsa wajen miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa tare da yabo ga jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP masu albarka. Muhammad Ataka ɗauke ke da batutuwa kan sabuwar gwamnati da aka kafa a halin yanzu tare da sautin muryar Janar Darme Abdulrahman Tchiani, duk dai a cikin wannan shafi na farko a ƙoƙarin Muhammad Ataka na ganin al'umma mun lura kuma mun gane. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya dawo bisa saduwar ministocin harkokin wajen Najeriya da Nijar a birnin Yamai, inda suka zama na musamman domin sake saka hannu bisa yarjejeniyar sake amincewa da ƙulla hulɗa ta zaman lafiya da ci gaban ƙasashen biyu. Muhammad Ataka yana ɗauke da sautin muryar ministan harkokin wajen Nijar Bakar Yaou Sangari, sannan kuma yana da tsokaci muhimmi tare da taimakon ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan Kadiri a bisa wannan hulɗa sabuwa tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da takwarar tata Najeriya. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na uku, Muhammad Ataka zai dawo domin yi ma al'umma tuni kan wani muhimmin al'amari wanda 'yan Nijar ba sa magana bisa kansa, sun yi shiru abinsu. Wannan dai ba komai bane kamar yadda kuke gani da idanunku a halin yanzu, illa irin jan aiki da faɗi tashi wanda jami'an tsaro na FDS kenan suna yi babu dare ba rana a cikin jihohi daban-daban na Jamhuriyar Nijar. A yau ma dai Muhammad Ataka zai maganta akan jami'an FDS, musamman ma waɗanda suke nan suna gwagwarmaya a jihar Diffa iyaka da Chadi da kuma na jihar Maradi iyaka da Najeriya, bisa kan wani jan aiki da suka yi gagarumi cikin wannan mako. Kamar yadda kuke gani, Muhammad Ataka yana nan zai magantu domin a lura a gane. A shafi na huɗu, shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara birnin Yamai inda zai maganta akan shi ma dai wani jan aiki da ake nan ana yi wanda mutane da kafofin yaɗa labarai na gwamnati da kuma masu zaman kansu ba sa magantawa a kai, kan yadda gwamnatin CNSP take nan tana gyaran hanyoyi a birnin Yamai. Daga ƙasar Amurka dai Muhammad Ataka ya ɗauko zancen tare da yabawa da kawo goyon baya da jinjinawa ga kamfanin wutar lantarki wanda suka ba da gudunmawa aka ƙetare watan azumi lami lafiya ba tare da an samu gagarumar matsalar rashin wutar lantarki ba. Ya kamata a yaba musu cikin kafofi daban-daban, a jinjina ma ma'aikatar da kamfanin wutar lantarkin da ke Jamhuriyar Nijar. Wannan dai duka daga Amurka Muhammad Ataka yake kawo kira, duk dai domin a lura a gane. To Allah ya sa za mu luran kuma za mu gane. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Na gode ƙwarai. Jama'a, barkamu da wannan safiya filin Mu Lura Mu Gane. Na gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya sake sada ni da ku a wannan muhimmiyar safiyar da muke samun saduwa da ku kowane mako, saboda bakwa da iyaka a Jamhuriyar Nijar, a ƙasashen waje, a bisa kan yaran gizo ko ina domin ku ji abin da Mohamed Ataka yake ɗauke da shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Mu lura mu gane. Alkawali kaya ne kamar da na saba. Bismillah ta kenan bayan godiya ga Allah. Mon Général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji kuma ya kumyatar da maƙiyanka. Allah Ubangiji ya baka tsawancin rai domin cika gurin da ka sa a ranka na ganin cewa Nijar za ta kama hanya, hanya kyakkyawa wadda za ta gode ma Allah ta ce ta tsira daga cikin mulkin mallaka, daga cikin hannun makirtattu Turawa da karnan farautar Turawa da sauransu. Mon Général, Irkoy day ma ni hallasi. Yalla testeeraqi man général, yalla testeeraqi. Irkoy ma ni hallasi, Irkoy ma ni batu, mon général.
Boroyaŋ go no kaŋ jaase borey kaŋ iri gaaray. Borey din iri sanni kulu, i ga na bare no. Zama wo kaŋ i ceeci ma te mana te. Yaadin ga sohõ iri sanney no i ga hangan, i ma du haŋ kaŋ i ci. Da manti yaadin, laabu kaŋ ga ne nga wo alsilaama yaŋ no, 99 nda jare. Nga no i ma ne borey ma alhaasi hã care ga. Haya ma te fitina, haya ma te mimanda, haya ma te konda yanda. Araŋ ga bay kaŋ wo-din si laakal di. A si laakal di zama boroyaŋ no kaŋ go ganda-ganda iri ra, iri laabiizey, Niger laabiizey, kaŋ go ga borey din kaŋ iri gaaray ga. Amma da ni miila borey si di nin, Irkoy go ga di nin. Wo kulu kaŋ ni te, da manti cimi fondo no, da ni mana bana neewo, suba go no. Iri ma te mate kaŋ iri suba, iri laabo se no iri ga tun ga tu ga ne iri goy iri laabo se fi sabilillahi. Abin da na gai shine na ce, akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To, matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi. Mun san tare da wa suke. Mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Niger, wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan. Amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun hita da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba, bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako ranar ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi. Rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasarmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa, a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasarmu Niger.
Allah ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare ka. Wannan magana ka yi ta. Kuma a cikin filin Mu Lura Mu Gane, Mohamed Ataka, kulliyomin ni nikan kawo jayo hankalin 'yan uwana 'yan Nijar wanda su Allah ya cece su, ba su shiga hanyar shaitan ba, ba su shiga hanyar makirci ba, kuma sun hi ƙamnar ƙasarsu da duk wani abu a duniya. Su ne nike jawo hankalinsu, na ce musu a kwanaki ina ta faɗi, kulliyomin na yi shiri ina faɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da wannan bawan Allah yake faɗi ba almara ba ce, A yanzu da nake yin shiri, kullum ina gaya muku, a daidai wannan lokacin da muke shiri, suna nan suna WhatsApp. Suna nan suna WhatsApp tsakaninsu da Turawa. Suna yin WhatsApp, wanga ya aika WhatsApp, wanga ya aika WhatsApp, suna hira tsakaninsu. Ba da hujja, amma biri ya yi kama da mutum. Suna nan cikin kuwa, sai ka gansu suna dariya, dariya irin wannan ta haƙori. Alhali kuma ana nan ana contact da Turawa, ana neman a kumetar da Abdurrahman Tchiani, ana neman da a gurfanar da CNSP, a gurfanar da mulkin Niger, mulkin da Allah ya girka shi, kayi kaɗan ko kai wane ne. Amma kun ji abin da shugaban ƙasa ya faɗi, mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani, président de la République. Kun ji abin da ya faɗi. Ya ce muna ganin ku kar, mun san ko ina kuke, kuma mun san ko ku wane ne. Amma Allah ya ba mu mutum, ya ba mu shugaban ƙasa musulmi, wanda ya ce ya sa komi a hannun Allah. Zance kuma ya ƙare. Abin da ka ce ka bari da Allah, ka sa ga hannun Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a gani. Kuma wannan abin shine ake nan ana gani a yau. Shugaban ƙasar mu mutum ne wanda in ya huto ya yi magana, da ka ji kalmomin shi kuma da ka ji abin da yake faɗi, ka san wannan bawan Allah bai zo ba saboda kawai ya yi mulki, a'a. Abu ne ya ci masa rai, ya ci masa rai. Ba ku hi shi sanin abin da Nijar take ciki ba. Ya yi al'amari, ya yi zama a cikin jamhuriyar Nijar, cikin mulkin Nijar shekara 13. Yanzu wannan mutum da ya shekara 13 ya ga duk makircin da ake. Za ku ce mini bai san irin matsalar da ƙasar Nijar take ciki ba? Kuma za ku ce mini a lokacin da ya ɗauki niyyar abin da ya yi, ya zo ne kawai saboda ya hau mulki kawai, ya yi mulki, ya ji daɗin mulki, ya ci ribar mulki? Akwai ribar da bai samu ba, akwai daɗin da bai samu ba, amma ya gani, ya rihe ido, ya rihe ido, ya ce bai ga can makafta ba. Ya fi son ƙasarsa. Billahi lazi, Abdurrahman Tchiani ya fi son ƙasarsa da shi kansa. Komi take zama, ya ce ta zama, Nijar ce sa gaba. Yanzu ku kun yi tsammani a rayuwarku, wannan abin da muke faɗi kullum kuna mantawa. Kun yi tsammani mun samu soji a jamhuriyar Nijar wanda zai tura ƙeyar Turawa gidansu, shi ce ku huta ku tafi, ku tafi? Abin da aka yi a yau an yi shi a Nijar, ƙasashe da dama ba a yi ba. Don Allah, don Annabi, waɗanda suka lura suka gane, mu tashi mu shiga yaran gizo, mu bi hanyar rediyo ta gwamnati da rediyoyi masu zaman kansu, mu ci gaba da galgadi, mu ci gaba da jawo hankalin jama'a domin su lura su gane manufa, saboda a yau Nijar ba ta da wata matsala illa abin da ake ce ma da Turanci changement de mentalité. Changement de mentalité. Muna iya sake mulki, muna iya sake shugaban ƙasa, amma mu idan ƙwallo mu ba ta sake ba, tabi'un mu ba su sake ba, wannan abin zai kawo tangarda. Menene ba a ji? Menene ba a ji a yanzu? Mutane suna faɗi, suna faɗi. Zan dawo, zan dawo, zan dawo. Saboda mutane wani lokaci suna da mantuwa ƙwarai da gaske. Yanzu bisa kan duk abin da aka ce ba shugaban ƙasa ya yi, wanda aka rubuta a cikin kundin ƙasa, tuntuni ai ya fara. Ya fara. Yanzu kun ji a jiya ko shekaran jiya ne ku? Kun ji ai shugaban ƙasa ya kawo garan bawul, ya hau da sabon gwamnati, sabin ministoci, akwai tsofaffi, akwai sabi. Ba na faɗin sunansu, kun ji an faɗe su duka, amma zan dawo bisa muhimmin abu wanda mu muke kucece kucece ɗan Niger. Oh là là, le Nigérien, il aime trop les commentaires. A shiga na commentaire ana ta, mu ne wa 'yan Niger. Ƙasashe sun tahi, amma mu Allah ya ba mu gwamnati wanda ke aiki, maimakon mu kama muna nan muna kucece kucece bisa kan réseaux sociaux, abinda bai kai bai kawo ba. Prime Minister, ministre de l'Économie et des Finances Lamine Zeine.
Menene ni Ataka ban ji ba kwanaki ina ji cikin réseau mutane suna ta magana. Suna ta magana bisa Prime Minister, za a sake shi, a sake shi. Menene ya yi? Dan Allah, dan Annabi, ku gaya mana abin da Premier Minister kin ga namu ya yi wanda ya cancanta Tchiani ya fidda shi. Tchiani bai cin amana. Tchiani kuma ya san mai aiki, ya san wanda baya aiki. Ya maido Lamine Zeine. Lokacin da Tchiani ya kama mulki, ya yi kiran Lamine Zeine, ya ce ka zo ka yi jagorancin ofishin ministan kuɗi da prime minister. Wannan bawan Allah ya zo ya kashe kansa, yana ta aiki, yana ta aiki. Ya samu goyon dukkan mambobin CNSP su 16 har da shugaban ƙasa. Suka kama masa. Yau su kusan shekara 2 a jamhuriyar Nijar ana biyan ma'aikata. Saboda Allah da Annabi, 'yan Nijar, mu wace irin kabila ce? Mu 'yan Nijar, wace irin kabila ce? Ga gwamnatin da aka yi juyin mulki, kuɗin mu aka rufe. In ba shekaran jiya ba na ji BCEAO ta sako, ban sani ba. Kuɗin mu da muke da a bankin na Afirka ta Yamma aka hana mana. Aka sa mana takunkumi gabas da yamma. Wannan Premier Minister kin ya zo, Tchiani ya ce, na baka wuƙa, na baka nama, kuma na baka izini, duka mu 'yan CNSP nan 16 mun goya ma baya. Ba ku san irin dabo da ilimin da ya yi ba, har yanzu kun ji arriéré de salaire a Niger. Kuma duk mulkin da aka yi, ba mulkin da ya taba samun takunkumi kamar mulkin Tchiani. An taba arriéré ake cewa salaire ba a biya ba. Har yanzu ana nan ana biya, ana biyan albashi, ana komi da komi, amma ba ma gode ma Allah. Allah mangi Nigérien wo, ifo iri wo Nigérien wo, moi je ne comprends pas. Wallahi, quel Niger? Nak, je suis fier d'être Nigérien. Nigérien na mosa. E gista gara tannana quel Niger? Kormoto, karmoto wannana won quel Niger? Arat way mosanas inta da. Arat way migni. Wurni frega dono mbag nimultu daga télévision, med daga radio, med daga réseaux sociaux. Algaya gadun mbag nitaggu commentaire na mosni na sinda kasni wun binnan. Wun binnan. In aka yi abin kirki ba a hutowa a faɗi. Ba a hutowa. Abin da bai kai bai kawo ba. Shekaran jiya ya sake gwamnati. Ai kun yi mamaki. Mutanen da suke aiki baya hudda su. Dan me zai hudda su? Dan me? Kun hi shi sani ne? Kun hi shi sanin wa ke aiki da wanda baya aiki? Non, mon Dieu. A cikin wannan gwamnati ai akwai abin farin ciki a nan. Jamhuriyar Nijar ai ƙasa ce wadda matasa sun fi yawa. Yanzu har minista aka fidda musamman mai kula da matasa da al'adu na gargajiya. Aka sa, an sa minista musamman matashi. Aka ɗauko minista kuma mai kula da al'adunmu da zamantakewa ta kirki tsakanin 'yan ƙasa. Wannan ofishin ministan kin babu shi, aka girka shi saboda an lura an gani cewa zamantakewa tsakaninmu tana so ta barkace saboda abin da bai kai bai kawo ba. An ba minista musamman guda nauyin kulawa da 'yan Nijar, haɗa kansu, kula da al'adunmu da zamantakewa da abin da muka gada kakanni da iyaye, zaman alheri. An girka minista haka. To amma ni kuma, jama'a mu lura mu gane, Mohamed Ataka tsohon ɗan jarida, duk abin da ya shafi ministère de la communication za na maganta bisa kan shi, mon général. Ba zargi ba ne, amma a cikin labarun da na samu, saboda ina cikin ƙungiyoyi na 'yan jaridu na Nijar, ina samun labari duka, dukansu sun fito suna murna. Ban san abin da aka yi ba. Wallahi mon général, ban san abin da, amma duka yawancin journaliste tsaffi da sababbi wasu sun yi murna, suka ce an sake musu minista na communication. Bawan Allah, ban san abin da yi ba, ni dai ban sani ba, ban sani ba. Amma kuma Tchiani ya san komi, ya san komi. Allah ya sa sabon minista da aka sa na sadarwa, Ya kasance minista ne wanda zai kawo kwaskwarima da gyara bisa kan al'amarin sadarwa, saboda muna cikin yaƙi na communication, la guerre de communication muke ciki a yanzu. Shi ne fa muna fatar wannan ministar sabo, kuma matashi ne, kuma ya san al'amarin sadarwa, ya tashi ya kawo garan bawul a ta kafofin watsa labarai daban-daban, musamman na gwamnati, ya kawo gyara. Ba na ɓoyon komi, ya kawo gyara, saboda a yau wani abin idan kana dibinsa, kana dibin talabijin ko kuma rediyo na ƙasashen AES, wasu abin ni yana mini ciwo daga nesa. Ba na ɓoye komi. Daga nan na sha kiran abokan aiki na gidan talabijin bisa wasu ababe wanda ya cancanta mu kawo gyara a kansu, mu kawo gyara a kansu. To amma ni ba komi ba ne. Hanya ɗaya ce Allah ya bani a yau, ita ce wagga ta yaren gizo wadda kuke saurare na a bisa kanta. Ita kaɗai nake iya amfani da ita. Kuma Allah saka da alheri ga shugabannin gidan talabijin, musamman daraktan gidan talabijin, wanda in na kire shi na bashi magana, wani bi yakan saurare na, yakan ɗauki jawabi na. Wannan abin shine nake fatar sabon ministan sadarwa ya kawo gyara. Kuma na ji abokaina 'yan gwagwarmaya bisa réseaux sociaux mon général sun na nan suna magana, sun ce suna murna an kawo sabon minista, watakila zai yi wani abu domin ya kawo sauƙi bisa kan makircin da ake musu bisa kan talafo da kuma wato talafokin da suke, kuɗin da suke biya na mega mega. Wannan shine shafin shugaban kasa. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Yanzu zan kare a nan bisa kan irin gaugawa da mu matasa, na ce mu matasa ne, ina ga matashi na tsuho wannan ne yana yare ma tsuho. Zancen matasa, ku matasa wanda a yanzu duk da abin da wannan gwamnati ya yi, kun ce to ai an yi ƙoƙari, an kori Turawa, an kori kowa da kowa, yanzu on veut du concret. Quel concret? Wani irin concret kuke so? Kun san akwai wani abu na gaugawa wanda ya kamata mu tsaida shi, ya kamata mu tsaida shi. A cikin shekara 2 ban ga irin dabo ba, ban ga irin mamakin da wannan gwamnati ya iya yi ba, ya kawo wani canji da yawa. Canjin da ya yi a wannan ma ƙasashe da yawa ba su yi wannan ba. Billahi lazi la ilaha illa, a tarihin ƙasashen Afirka ban ga ƙasar Afirka ɗaya wadda ta tashi safiya ɗaya ta kori Turawa rana ɗaya, ba a zub da jini ba, ba a kashe kowa ba, ba a kashe kuje ba, Turawa suka tashi suka bar ƙasa. Ku gaya mini ƙasar duniya ɗaya wadda aka yi haka. Babu. Amma kuma kuna gaugawa, kuna cewa tunda an yi haka me ake jira? Haƙuri za ku yi, ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi, mu bar gaugawa, mu bar gaugawa, mu bar wannan bayan Allah su yi aiki, mu bar su su yi aiki. Dan shi ne nake kira ga 'yan uwana 'yan gwagwarmaya, dan Allah 'yan réseaux sociaux waɗanda suke irin abin da nake yi ni, ku dinga yin ƙoƙarin jawo hankalin 'yan uwanmu. Ku bar ɗauko mana wani zance wanda bai kai bai da kawo wucin kuna sa bisa réseaux sociaux. Dan Allah ku tsaida, ku kawo abin da zai sa 'yan ƙasar mu su nura, su gane da tafiyar da muke ciki, da kuma yadda za su yi su kawo goyon baya ga wannan mulkin wanda ke shaye da mu a yau, mulkin da mun fidda shakka zai sa mu cikin hanya ta arziki wadda gobe sai dai a ce alhamdulillah, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Mamada ta kake magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shukuran. Zani dawowa a shiri na shafi na biyu a bisa kan ziyarar da ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya ya kawo a jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah. Sai mu ce alhamdulillah, saboda shi tattaunawa ta fi komi.
A tsaya da juna ba a magantawa, ba a tattaunawa, wannan baya da kyau. Komin ƙiyayyar da kake, komin rashin jituwar da ta zo, ba wani magani gare ta, illa a zo a zanna a tattauna, illa a zo a duba a gani, waton duka dai matsalolin ɗaya ne. Shine duka dai Allah ɗaya muke ma bauta. Allah ɗaya muke ma bauta. Ministan ƙasar Najeriya na harkokin waje ya sadu da Bukari Sangare, ministan ƙasar mu na harkokin waje. Sun yi zaman taro ƙungiyoyin guda biyu, ma'aikatan, aka fiddo sanarwa, an sa hannu bisa kan yarjejeniya, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, an amince da kaza, an amince da kaza. To ni abin da ya sa na dawo bisa wannan, saboda kun ji abu da dama, wani bi abin kuna jin shi, amma ni idan na koma ina ɗaukar guda wanda nake so ku lura ku gane, kuma mu duka mu lura mu gane. Sunan shirin kenan. A cikin dukkan tambayoyi da 'yan jaridu suka ma ministan ƙasar Najeriya, ban ji tambaya ɗaya ba wadda ita ce ni take mani kaikai, ita ce kaɗai nake buƙata in shi. 'Yan jaridu wata barkalla da dama, amma sun manta da tambaya guda muhimmiya. Ta kaka ne ba ku tambaye ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya ba, ina aka kwana bisa maganar da Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi na cewa kuna hulɗa da Faransa, kuma akwai sojojin Faransa a ƙasar ku, kuma suna nan sun girka wurare da dama a arewacin Najeriya? Ba ɗan jarida da ya yi ma ministan ƙasar Najeriya wannan tambaya. A'a, ba a yi ba. Tambaya ɗaya ce suka yi, wai Tchiani zai sadu da Tinubu. Ni ba na ma so ya tafi. Ni dai wallahi ba na so. Fi sabilillahi, ban abin nan ba. Ban gamsu ba da haka. Amma ba na so komai ya shiga tsakaninmu da Najeriya, mu shirya. Bakary Yaou Sangaré, ministan harkokin waje na jamhuriyar Nijar, shi kan kansa ban ji wata magana ba dai wadda ni na gamsu da ita bisa kan wannan al'amari na Turawa da ke ƙasar, 'yan Faransa da ke ƙasar Najeriya. Ga abin da Sangare ya faɗa ma 'yan jaridu.
Yanzu magana wannan tana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, ba ya iya. Abu ne da Allah sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka. Ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatan da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida. Al'ummomin ba su da matsala. Ko lokacin da an ka yi liƙe, ina gaya muku, lokacin da ma an ka rufe boda, ba wanda isa hana ɗan Najeriya zo Nijar, ba wanda ya isa hana ɗan Nijar isa Najeriya. A saƙon da za mu yi, sai mu ce musu su ci gaba da zumunci, su ci gaba da hulɗa, su ci gaba da son juna, su ci gaba da addu'a don saboda ƙasashenmu. Wannan tashin hankali na 'yan ta'adda da Allah a zo mana, da Allah ɗoro muna, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi.
Amin summa amin, Monsieur le Ministre. Allah ya gwada mana ƙarshensa. Wannan dai shi muke fata. Kuma ai na sha faɗi a cikin shiri na daban-daban. Da mamaki a yau a ce muna kokowa da ta'addanci, muna kokowa da Turawa. A ce ƙasashe guda biyu ne kawai, Mali da Burkina, suke tare da mu. Alhali ga tawainiyanmu, ga ta baiwa Allah Najeriya. Ita ce ya kamata ta shiga safin gaba. Na gaya muku a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Najeriya ita ya kamata ta shiga safin gaba bisa kan duk abin da zai taɓa jamhuriyar Nijar. To amma Hausa ke cewa wani lokaci hannunka mai sanda. Kar ku yi tsammani wannan comment da nake nan ina yi da shirin ga da nake a yau ban yi murna ba bisa kan abin da ya afku. A'a, alhamdulillah, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Ganin wannan bawan Allah, ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya, duk da abin da ya faɗi, Duk da abin da ya faɗa ma mutanen Nijar, abin da ya faɗa ma jamhuriyar Nijar da gwamnatin Nijar, a manta da haka, mu musulmi ne. Ba laifi ba ne. Amma ba na shiga cikin wannan filin mai talallabiya idan na ce mu musulmi ne. Ina shawon malamai. Malamai ko? Allah ya rahamce ku malamai. Sabili haka wani lokaci idan nake wani abu nake ɗauko malami. Ga Dr. Hassan Kadiri. Bisa kan wannan saduwar da aka yi tsakanin ministocin nan guda biyu na Najeriya da na Nijar.
Alhamdulillah, dama addinin Musulunci ya karanta shi mu wa sulhu khair, ma'ana yin sulhu alkhairi ne. Kuma ita zamantakeya dama ana yi ana sabawa, amma ya aka saba kuma ana gyarawa, domin kulla bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi kasancewa duka 'yan adam masu kuskure muke, fiyayyun masu kuskure daga cikin musu ne wa'anda in suka gyara suna tuba, su gane abin da aka yi ba daidai ne ba. Ba za mu dawo akan abubuwan da suka gudana ba tsakaninmu da ministan harkokin waje na Najeriya, tunda yanzu alhamdulillah gashi shi da kansa ya kawo ziyara a nan babban birni Yamai a Nijar, kuma ya nuna abin da suke da buƙata na haɗin gwiwa kamar yadda aka san Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. To mu kiran da za mu yi da babban murya ga su 'yan Najeriya ɗin, domin ni na ɗan Nijar nake kuma na san halin 'yan Nijar. Duk lokacin da ɗan Nijar zai yi magana da kai, zai muka zai kulla alaƙa da kai, wallahi tallahi yana yi na lillahi billahi, tsakani ne da Allah, ba da zuciya guda ba. In dai ɗan Nijar na cikakken musulmi, in ka ji ya rantse maka akan abu, to abin nan gaskiya na. Ɗan Nijar abba zai taɓa rantsuwa shi ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bisa ga ƙarya, sai dai in ba cikakken musulmi ne ba. Saboda haka kenan mu mun riƙe ku da hannu biyu, Allah shine shaida. Amma muna kan ƙarar kukanmu ga Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya yi yunƙuri yaudara a cikin wa'annan garuruka ko wa'annan birane guda biyu, ana fahimta, ko wa'annan ainihin wato yankuna guda biyu, Nijar da Najeriya, Allah ka mayar masa da mugun nihinsa a cikin maƙogaransa. Da haka in dai kun taho na tsakani da Allah, a ƙulla alaƙa ta tsakani da Allah, babu yaudara, babu ha'inci, ba cin amana a ciki, to Allah ya tabbatar muna da alkhairi a cikin wannan haɗuwa, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan sulhu. Kuma idan kun zo ne da wata manufa, Allah kai ne Allah, Allah kai ne ka halicci ɗan adam, kace wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ka yi kusa da ɗan adam fiye da jijiya wannan ƙatayya da take ɗauke da jiyoji 120, ka yi shi kusa gare ta. Ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ka san ha'incin idanu kuma ka san abin da zuciya ta ɓoye na ƙware ko mummuna. Ya Allah, in dai da mummuna na suka taho a ƙasar Nijar, Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, in dai da mummuna na suka taho a ƙasar Nijar, Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, in dai da mummunan nuhi suka taho ga ƙasar Nijar, to Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, da iliminka ko in sun taho na lillahi billahi da a haɗa gwiwa Nijar Najeriya a zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a zama uwa ɗaya uba ɗaya, da iliminka Allah, in dai sun taho na dan haka, to Allah ka cika mana burin mu, Allah ka sanya albarka a cikin wannan haɗuwa, Allah ka haɗa kawunan mu a cikin wannan haɗuwa. Abinda muke ji ma tsoro na ta'addanci da 'yan ta'adda, Allah ka yi muna maganin su. Idan ku sun taho da wata ɓoyayyen manuwa a cikin zuciyoyinsu, to Allah kai ne ka sanya. Allah mun baka amana wannan sulhu, Allah mun baka amana wannan haɗuwa. Duk wanda ya zo da cin amana a cikin wannan haɗuwa, Allah ka tozartar da shi duniya da lahira.
Shukran. Dr. Hassan Kadiri. Allah saka da alheri malam, na gode ƙwarai da gaske. Yanzu mu lura mu gane jama'a. Da na fara shirin kunji na yi magana cewa duk abin alheri idan aka yi shi ba za ka ji ba mutane sun fito suna magana. Ga ababe nan ana yi. Bayin Allah wanda suka ba da ransu, suka sa rayuwarsu gaba domin su tsare lafiyar ku 'yan Nijar, Ku kwana lafiya, ku tashi lafiya. Ba kwa ganin abin da suke yi? Kulliyomin nake ɗauko wannan magana, kuma kulliyomin talabijin take sawa. Yau kaf a cikin jihohin Jamhuriyar Nijar, idan aka ɗauki jami'an tsaro, suna yin abin a zo a gani wanda baya da iyaka. Amma sai dai kaga talabijin ta Nijar ta sa ta gwamnati. Amma 'yan gwagwarmaya da ke bisa réseaux sociaux ba sa ɗauko zance su yi magana, su kawo goyon baya, su fahimtar da jama'a. A'a, suna nan suna jira ɗan kishin abin banza dohi wanda bai kai bai kawo ba, shine za a ɗauko ana ma mutane magana. Kucece kucecen da bai kai bai kawo ba, alhali ga ana yi a shekaran jiya. Ni ina gani daga nan Amurka nake ganin abin da ake yi gida jama'a. Daga nan nake ganin abin da ake yi, kuma bana shuru. Gonda in jinjina hannu bisa kan wannan bayan Allah, in jinjina musu hannu nake so in ce. Jihar Diffa, kun san ku kan kanku, jihar Diffa jiha ce wadda take cikin matsala. Akwai al'amarin Boko Haram, satar dabbobi da sauransu. Mun janye kanmu a cikin wannan haɗin gwiwar na ƙasashe guda huɗu, ina ji ko uku, mun fita huɗu. Yanzu jami'an tsaro tous corps confondus, wato dukkansu, kan mai baka hula da jar hula da abin da mai ake tsanwa, dukkansu gaba ɗaya suke gamuwa suna kokowa da ta'addanci a nan jihar Diffa. A kwanakin nan sun yi abin a zo a gani. Général de brigade Bagadoma, shugaban jihar Diffa, ya je domin ya jinjina musu hannu. Kuma haka ake so ga magabaci. Idan subordonnés sojoji suka yi aiki, ka je kai magabaci ka jinjina musu hannu, ka nuna musu cewa gwamnati na bayan su. Kuma ya kai musu saƙon shugaba Général d'armée Abdurrahman Tchiani.
Mu jinjina musu, mu isan musu da saƙonmu na girmamawa, na gaisuwa da suka fito daga shugabanninmu, musamman ma shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Son Excellence Ali Lamine Zeine da kuma ministan cikin gida General Mohamed Tumba, saboda jan ƙoƙarin da garde suke yi a wannan jiha. Sun kama mutane da miyagun ƙwaya da miyagun makamai da kuma bindigogi. To, wannan abu lalle ya kamata a zo a jinjina musu. Kuma wannan abu yana nunawa cewa mu tana cikin wasu matsaloli bayan harkar ta'adda da muke fama da ita, muke gwagwarmaya. Yau abin ya fi shekara 10. To, ga wata ita ma sabuwa ta bullo, ko da yake abin ba sabo ba ne ba, na cewa mutane suna kashin gilla, mutane suna smuggle na ƙwaya, mutane suna smuggle na makamai. Wannan abu ya kamata a tashi tsaye. Su garde wannan tuni sun gane, suna yin bakin ƙoƙarinsu. Shi yasa muka zo mu jinjina musu, kuma muna dama da wannan zawata mu nan wurin da micro ɗin da kuka ba mu, don saboda mu jayo hankalin jama'a cikin matsalolin da jihar mu take ciki, kuma mu janyo hankalinsu cewa sai sun yi tsaye, sun haɗa kai, sun haɗa gwiwa da jami'an tsaro, za a ciwo kan wannan abu.
Gwamnan jihar Diffa kenan. Ai ba shi kenan ba, a dukkan jihohin Jamhuriyar Nijar wannan abin yake afkuwa ana yi. Amma na ɗauko muku a jihar Maradi, musamman a Ɗan Isa. Abin da ya sa na Maradi na ɗauko shi, saboda an kama wasu masu yin kidnapping a ƙasar Najeriya, wanda suke ƙasar Najeriya. Sai su kama mutum, su zo a kawo kuɗi a saki mutum. Jami'an tsaro na jihar Maradi sun yi abin a zo a gani, wanda ya sa gwamnan jihar ta Maradi shi ma, wato ɗan sanda ne, police ne, ya je jinjina musu hannu bisa kan jan aikin da suka yi, kuma ya yi babban galgadi zuwa ga mu 'yan ƙasa, saboda ba na fidda kaina, ina nesa amma ba na fidda kaina.
Jami'an tsaro na jihar Maradi gaba ɗaya su gane cewa Sarkin yawa, sarkin ƙarfi, suka gama ƙarfe da ƙarfi, suka aiki tare don a samu irin wannan sakamako. Yau kun gansu wanda aka kama group group, kowanne sun kai group guda biyar. Yau da muka zo nan saboda wajen dama da tsaro da wanda abu ake nake duka cikin jiha gaba ɗaya, ba nan yankin na Isa ba kawai. Patrouille départementale ce, patrouille frontalière ce, poste poste nake da kwai, opération yarda ne. Duka 'yan jami'an tsaron jihar nan sun gane cewa buri guda ne, shine na tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka suke yi aiki tare na a cin wannan burin, tare da rakiyar 'yan uwan su gane, 'yan ƙasar ne su gane gado su da ba da labari na kirki, saboda ya kamata ce mutane sun gane cewar yau jami'an tsaron nan suna buƙatar tallafi akan rahoto na kirki, saboda cikin ƙauyenku, malam, ka fi jami'in tsaro sanin san wane ne malalaci. Amma idan kai shiru, ya ƙare da dawa a gida zai doga ma aiki. Kenan jama'a su gane da lokaci ya zo na nan yau nan ƙasar Nijar kowane ne ya ba da haɗin kai, ya ba da goyon baya, ya kama jami'an tsaro saboda a zama zaman lafiya, a tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wallahi zaman lafiya shine arzikinmu na ɗaya. To sai mun kiyaye mu gane arzikinmu na farko na Nijar shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma ya tabbata sai duka 'yan ƙasa sun ba da goyon baya ga jami'an tsaro don da malaci yake a samu a aza hannu a kan shi, a ba da shi a hannun masharanta saboda a mai hukunci daidai laifin shi.
Merci, monsieur le gouverneur de Maradi. Mun gode ƙwarai. A lalle abin da ka faɗi shine duk abin da za a yi, waton 'yan sanda suna buƙatar a kawo musu goyon baya. Mutanen da ke cikin gari, ku kuka san wane ne munafiki, ku kuka san wane ne mutumin kirki. Wannan mutanen da aka kama a jihar Maradi, billahi lazi in kun gani a cikin talabijin kayan da ke gare su, akwai kayan soji, akwai rigar da ake sha wadda idan an halbe ka da kartushi ma ko ya bai ratsa ka. Kayan soji dai ga su iri-iri aka kamo. To yanzu saboda Allah da Annabi, wannan ba abin a huto a yi commentaire ba ne ba. Yanzu akwai commentaire wanda ya fi haka? A huto a goyi bayan wannan bayin Allah wanda suna da iyalinsu, suna da matansu da ɗiyansu ba. Amma sai ka gansu sun huto sun tafi, sun sa ransu a gaba, sun tafi a ko rai ko mutuwa saboda ku, saboda ƙasa. Mu sake jama'a, mu lura mu gane, 'yan uwana 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi. Ni ina kamanar ƙasata, billahi lazi a nan ƙasar gaba abin da ban samu, amma billahi lazi na kamanar ƙasata. Saboda shi ne nike nan ina gaya muku, mu kamani ƙasar mu, mu yi ƙoƙari mu goya ma wannan bayin Allah baya. Wannan shi ne zai sa in sabka bisa shafi na ƙarshe, bisa kan musamman mutanen da ke babban birnin Yamai. Nan ne adda kwai waton kwarmato, kucece kucece da abin da bai kai bai kawo ba. Na yi zama Yamai, na san ko menene Yamai. Yamai ta Kapitan Salma. Ay ga ba Yamai bay, ay ga Yamai bay. Noodin no hay kulu kaŋ fatta borey ga fatta ga salaŋ ɲa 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 ɲa, i go réseaux sociaux, haŋ kaŋ mana te, haŋ kaŋ kayna kayna wo i ga sambu i ma te beerandi. I ma te beerandi, i ma te problème. Alors que borey si di mate kaŋ borey wo ga goy. I si di mate kaŋ CNSP wo ga goy. I si di mate kaŋ gouvernement wo ga te hay kulu kaŋ a ga te Niger wo. A ma te Niger. O, Niger kaŋ araŋ wo ga ba. Parce que da ni ga ba Niger wo, han fo ni si fatta ga salaŋ. Da ni ga ba Niger wo, ni si fatta ga ne ga sambu sanno kaŋ ga ka ga Nigérien wo diviser. C'est pas possible. C'est pas possible. Oh, araŋ mana bisa CNSP borey. Araŋ wo ga ne Nigérien no wala? CNSP kulu Nigérien no. Et CNSP wo, i kulu go ra, Zarma go ra, Hausance go ra, Balley go ra, i kulu go ra. Araŋ ma ne araŋ wo bisa ga ba Niger, bisa borey wo kaŋ go CNSP. Excusez-moi. Ku gafarce ni jama'a. Kun san ina magana cikin birnin Yamai. Abokaina 'yan Haro Banda, Haro Banda da Grand Marché ne nake ma magana. Ba ku hi kowa son Niger, ba ku hi 'yan CNSP ba son Niger. Saboda CNSP tana kumshe da kowa.
Ba kabilar da babu a cikin CNSP, babu kabilar da babu a cikin CNSP. Il faut que je le dise et il faut que je le répète et il faut que ça change. Il faut arrêter. Abin da yasa na ɗauko wannan magana, kullum ina saurare, ni ina tare da mutane, ina ji abin da bai kai bai kawo ba, kuna maida mu baya. Saboda ba na so in huddo kalman in hudi a nan, non, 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 parce que mon show, show kin da nake magana da nake, mon émission là, c'est une émission de sensibilisation. Magana ce ta jawo 'yan ƙasa hankalin 'yan ƙasa a lura a gane. Yanzu gashi nan birnin Yamai, ni ina zuwa, iyalina na Yamai. Anguwar Bubiyal nake. Na rantsa da Allah, Bubiyal, kamun huto gidana zuwa kwalta tashi hankali ne. Mota ta ressort sun mutu, kullum mota ta tana garage. Sai in yi kira hajiya uwar gida, na ce mata kaka a mota na garage, ressort, hanya ta lalace, babu hanya kan ka zo bisa goudron. Amma na ji labari ana nan a Yamai ana ƙoƙarin sa kwalta wurare da yawa, ana nan ana ƙoƙarin sa waton pavé saboda a samu a gyara, ana yi, ana aiki a cikin birnin Yamai. Amma ba ka ji mutum ɗaya a cikin réseaux sociaux ya fito ya ce iri saabu, alhamdulillahi, merci beaucoup, ana nan ana aiki, ba a faɗi. A'a, ana jiran ɗan commentaire kaɗan, un petit commentaire de rien du tout pour amener la division, sai a zo ana magana bisa kansa. Wannan shine nake son faɗi, Malam Kabiru, shugaban Hausarmu TV. Na wuce lokaci, amma zan ci gaba. Abin da bai kai bai kawo ba, in aka yi abu a faɗi. Gashi nan ana pavé, ana gyaran gari, ana ɗan abin da ake yi Yamai. Yanzu mata ma na yi kiran mutane da na akwai ɗiyana da 'yan uwana da suke Yamai mata. Na ce kaka ne sac an bar cire, suka ce wallahi mu yanzu sac mu ba a ce, babu a ƙwace sac. Kana 'yan moto kin nan masu ƙwace ya rage. Ma ba a gode ma Allah, a huto a gode ma Allah. Non, non, non. On est là, on cherche quelque chose de rien du tout pour parler, a huto ana magana. Betu tambinna. Betu tambinna. Arutum bagam taham réseaux sociaux tam malam betu tanim binna. Inta wara wa inta agar min Yamai man ne tawar ede gwatare kit ne tfrega tu takka. Sans problème, sans problème. Oui. Merci, monsieur le directeur général de la police. Eban kawal, tanummer, tanummer tan watma. Good job. Yanzu azumi aka yi a jamhuriyar Nijar. Kamfaninmu na wutar lantarki, ga waɗanda ba sa Nijar nake so in gaya ma, saboda su 'yan Nijar mantuwa gare su, ba sa fitowa su yi godiya. Sai 'yan Najeriya sun zo ko 'yan wata ƙasa su zo. Ni wata rana akwai wani ɗan ƙasar Congo. Wanga zuwan nawa da na yi a ƙarshe a Nijar en décembre. Ɗan ƙasar Congo ya fito daga nan Amurka, muka gamu a can Yamai. Ya zo yana Yamai, ya ce ya yi mako guda ma kamun zo. Ya ce mana, Ataka, ni na yi mamaki. Ni na yi mamaki wallahi Ataka, tun da na zo nan wurin ba a cire wuta ba. Ha, groupe gida na ɗauka mai groupe électrogène. Ya ce groupe kin nan ma ban tada shi, ban san ma ko an tada shi ko so ɗaya ba. A lokacin ana sanyi, ina ji babu coupure. Azumi ya zo a jamhuriyar Nijar, wannan bawan Allah kamfani Nigelec, wanda suka tsirar da mu a lokacin da Najeriya ta wuce ta cire wutar lantarki. Wannan kamfanin ba a fitowa a yau a gode masa a bisa réseaux sociaux. Ku fito ku yi magana. Ko kuma talabijin ta je ta yi reportage spécial cadeau pour vraiment remercier la Nigelec. Wannan abu ya zo bisa kan ƙoƙarin da wannan bayin Allah suka yi, suka sa groupe moteur, aka sa wurare da dama, muna da generator a yau. Yau ko da Najeriya ɗan abin da muke sai, billahi lazi ina ka cire shi, ba ruwanmu. Na yi kira. Na yi kiran. Na ce ma uwar gida, kaka ne wai azumi kuka kare shi wuta? Ta ce wallahi babu, ba komai. Ana mana cire wuta, amma in ta yi ba ta wuce awa guda an maido mana wuta. Ta ce alhamdulillah. To jama'a, ba a gode ma Allah a huto a yi magana? Allah mangi. Eh? Allah mangi, araŋ si fatta ga ne Nigelec iri saabu. Iri saabu, iri te meehawo baani samay. Courant wo mana pati, a ga pati 1 heure de temps wala 1 heure wala 30 minutes a ga ye ka koyne. Amma araŋ go no, araŋ ga batu sanno kaŋ koy, kaŋ sinda boŋ da ce, araŋ ga fatta ga hayo wa. Zan tsaida a nan, saboda a yau in na ci gaba, zan kai maraice ina bisa kan wannan. Allah Ubangiji ya tsare ku CNSP. Mon général, Allah Ubangiji ya kama ma. Vive le nouveau gouvernement. Vive le président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées.
Le général d'armée Abdurrahman Tchiani. Filin mu lura mu gane daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin tokashi. Idan na yi kuskure a cikin dukkan kalmomi da na fudo tun farawa zuwa yanzu, jama'a gafarce ni. Hausa ce, wata bi kalma na kubce ma, baka san kalma ta kubce maka ba, sai dai daga baya ka ce kash, na yi kuskure. Amma ɗan adam ne ni, ba aljani ba. Salamu alaikum jama'a, mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.